Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan alamomi na nunu sakina da tanwini, inda muka yi bayani cewa nunu sakina tana da alama guda biyu. Na farko akwai wadda adda sukun, wanda za ka ga wannan ɗauri ɗin ga fili. Na biyu akwai kuma wadda ba ta da ɗauri. Shi kuma tanwini na yi bayani alamar shi yana da alamomi guda uku. Akwai na fatahatani, akwai na kasaratani, akwai na dammatani. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga ahkamun nunu sakina wa tanwin, ma'ana hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Idan aka ce ahkam, jam'i ne na hukumun. Hukumun hukunci ɗaya, ahkam kuma hukunce-hukunce. Insha Allahu ta'ala za mu gani abin da ake nufi da hukunce-hukunce na nunu sakina da tanwini, kamar yadda za mu gani a rubuce. Ahkamun nunu sakina wa tanwin, hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Linnuni sakinatu wa tanwin arba'atu ahkam. Nunu sakina da tanwini suna da hukunce-hukunce guda huɗu. Na farko al-izhar, shine al-izhar, ma'ana ana nufin da Hausa bayyanarwa. Na biyu wal idgham, shine al-idgham, da Hausa ana nufin mi? Shigarwa. Na uku kuma shine wal iqlab, da iqlabi, ma'ana ana nufin mi? A juyarwa. Na huɗu shine wal ikhfa, da ikhfa, ma'ana ana nufin mi? Ɓoyarwa. To, ƙila masu sauraro za su yi mamaki, nan na ce bayyanarwa, nan na ce shigarwa, nan na ce na uku a juyarwa, nan na ce na huɗu ɓoyewa. Shin menene za a juyar, menene za a bayyanar, ko kuma menene za a shigar, ko kuma menene za a juyar, ko kuma na ƙarshe menene za a ɓoyar? Su abin da za a yi wannan su ne nunu sakina ko tanwini. Akwai inda ake mi bayyana nunu sakina, akwai inda ake bayyana tanwini. Akwai inda ake shigar da nunu sakina, akwai inda ake shigar da tanwini. Shi ma akwai inda ake ɓoye nunu sakina, kuma akwai inda ake ɓoye tanwini. Sai na huɗu shi ma akwai inda ake, afwan, nan juyarwa, akwai inda ake juyar da nunu sakina a maisar da ita wani abu, ko kuma tanwini shi ma a ɓoye shi, a juyar da shi a maisar da shi wani abu. Wal ikhfa, shi ma ikhfa'i ma na ɓoyewa, akwai inda za a ɓoye nunu sakina ko kuma tanwini. Insha Allahu ta'ala a karatuttukanmu na gaba za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin shi da ta'arifin shi da huruf nashi, ma'ana haruffa, har ma da misalai. A taƙaice, saƙon da nake son in isuwa a nan shine nunu sakina da tanwini suna da hukunce-hukunce guda huɗu. Na farko muna da al-izhar, shine mi? Bayyanarwa, bayyanar da mi? Nunu sakina ko tanwini. Na biyu muna da al-idgham, ma'ana mi? Shigarwa, shigar da mi? Nunu sakina ko tanwini. Na uku muna da al-iqlab, shine mi? Juyarwa, juyar da nunu sakina ko tanwini. Na huɗu muna da al-ikhfa, shine ɓoyarwa, ɓoyar da nunu sakina ko tanwini. Da fatan an fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.